Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu da masu bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu. Yau za mu yi bayani ne akan yadda za mu mayar da wayar mu ta koma kamar kwamfuta. Ina nufin abin da ya shafi graphics, abin da ya shafi haɗa sticker ko kuma haɗa wani interested wani abu wanda ya kasance zai zama abun da za ka iya logo da shi ko kuma wani abu. To ba sai ka yi amfani da kwamfuta ba, duk abin da kwamfuta za ta yi ita ma waya tana yi. Akwai wani application gashi nan za ku gan shi, Pixel Lab. Already ina da shi, wanda ba shi da shi ga Play Store nan, so yana taɓawa sai ya taɓa shi. To in ka taɓa Pixel Lab kamar nan misali, ga Pixel Lab ɗina na taɓa. To ni na fi jin daɗin amfani da waya idan na rotation, da haka zan ɗan yi rotation ɗin wayar yanzu. Yawwa, to ga ta ta juya. Farko abin da za ka yi, misali ina so yanzu in yi wani abu interested abu, amma saboda ba wai wani legit abu bane, yanzu kawai za mu ɗan gwada. Nan in ka taɓa nan, ga text nan gurin, zan yi rubutu yanzu. Sai in taɓa nan gurin, sai in taɓa nan, sai in yi rubutu. To gashi nan na gama rubutu. Misali wannan ne rubututtukan da zan yi, na yi space ma na ƙara wani, ko kuma bari in goge ba sai na yi space ba. Ina so mu gwada ne kawai, gwaji ne. Na yi done. Gashi a nan na yi done. To ga wannan rubutu ko? To gashi na ɗauko shi na dawo da shi nan. To ina son yanzu rubutun nan ya ɗan ƙara girma, sai in taɓa nan. Ai already kun ga abun yana kansa ko? Sai in taɓa nan gurin kala ne da waye waye waye, ga A a nan. Zan taɓa A ɗin nan. Gashi na taɓa ta. To idan na taɓa ta, gashi kuna gani. To ina son yanzu in ƙara, in san a bold ne ko menene, ina son in ƙara mai size. Gashi a front, wani irin kala nake so in mai da shi, ga su nan duk ga su nan irin type ɗin rubutu. Gashi bari in sa shi auto waye regular ɗin nan, na ga rubutun ya ɗan mun kyau. To gashi na saka shi yanzu, sai in danna OK. To a'a, kamar bai dannu ba fa. Kamar bai dannu ba. Ina so. Wanne ne ma na saka ɗazu? Eh, gashi na auto one. Kuma gashi yauwa yanzu ya hau ko? To gashi bari in danna OK haka. Kun ga rubutun ya canja? To ina son rubutun yanzu ya ɗan mun kyau. Curve. To sai in ɗan ja nan, gashi nan a nan. Yawwa, kun ga na yi curve da shi? To shi kenan. Na danna OK a haka. To kuma ina son in maida rabin rubutun kamar nan ya kasance nan ja nan fari, ko kuma nan yellow nan kore. To ya ake haka? Shi ma abu ne mai sauƙi. Gashi kamar haka. Colour. An ce to a nan sai in kamo daidai inda nake so, new waye, iya nan gurin misali nake so in canza wa kala. To bari in canza musu kala ku gani. Na ce ina son ya kasance ya zama ja. Amma iya nan gurin. A'a. Ok, nan ashe kalan ne gaba ɗaya ko? Sai na ƙara dubawa, bari mu ga. Yawwa. Yawwa, na canja mai kala a nan. To bari mu ƙara dubawa. Akwai abin da nake so in canja. Wasu abun ne da yawa. Ga background fa. Yawwa. Misali yanzu ga shi ina son in mai da shi 3D. Idan na danna 3D ina son a ga irin rubutun nan ta baya. To ga shi nan, bari in dinga ƙarawa mu dinga gani. Yanzu kamar yanzu misali a nan. Kun gan shi a nan? Ba za ku gane shi a haka ba tukun, sai na ɗan ƙara shi sosai. Kun gane irin wannan rubutun da yake ja ta baya? Wanda ake, saboda na riga na yi curve ɗinsa yanzu, shi yasa ba zai fita sosai ba. To ga shi nan kun ga yana ja, to shi ne wannan. Amma yanzu ba zan amfani da shi ba saboda kalar rubutun ba mai curve ba ne ba. Amma akwai rubutu mai misali wanda ake tala shi, ku ga gefe ya fi ɗaya gefen girma haka. Idan na kunna shi na enable, to idan na ja nan gurin yanzu, kun ga zai ƙara taluwa, sai nan ya fi girma. Kun gane ai, shi ma ga inda ake yin sa. Idan nan ɓangaren ne ma yanzu, idan na ɗan matso da rubutuna, idan na ɗan kama nan gurin, kuma zan iya jan sa. Kun gane a haka sai ya koma kamar wani abu, zai koma kamar littafi. Yanzu idan na bar shi a haka, kun gan shi a haka.
To, gashi a haka ya bayyana. Amma wannan rubutun ina son in goge shi saboda ina son amfani da shi fresh. Gashi na haka. To, yanzu idan ina son kuma wannan background ɗin bana son, ina son in kasance a blank ɗinsa shi kaɗai. To, haka zan yi, sai in taɓa nan. Yawwa, transparent. Na sa shi a transparent ɗin nan. To, yanzu kawai abin da ya rage mini sai in haka misali, inda gwaji ne. Ga duk wanda yake so ya iya sosai zai iya mana magana ko da ta inbox ne, sai mu koya mai wani abin da yake so ya gane ko kuma wani abu. Amma akwai bidiyoyi da yawa da so akan irin wannan abun da ya shafi editing, za mu yi su da yawa. Wannan kamar background ne na farko ne, saboda wanda suke sha'awar ilimi da koya su ma su ƙaru. To, gashi yanzu na danna nan save as image, sai na yi saving ɗinsa as image. Yanzu gashi nan kawai ya riga ya zo kan gallery ɗina. To, idan ina son na buɗe shi yanzu, gashi yauwa ya je kan image saved. To, ya zo, bari in yi minimizing yanzu. Yanzu muna son mu gan shi. Okay. Oh, amma kafin nan bari in, ba na son in buɗe muku hotunan waya na ku gani, don haka zan yi wata ƴar ƙaramar manuva, bari in koma ciki. To, yanzu wannan bidiyo misali, bari in kwantar da wayar, na fi jin daɗin ta a haka. Idan na yi save sharing a haka misali, ina gurin share? Sorry, ga share. Ina son in sharing hoton. Share. Wa zan tura wannan bidiyon misali, wannan hoton? Indirectly bari in tura wannan, wa zan tura wa ne? To, ga wani mutum a nan, bari in gwada tura mai shi kawai ta Telegram muga zai je. Ok, bari in gwada muga. Wa zan tura wa? Ba na son, to bari in tura wannan ASY ɗin nan. Yawwa, kun gan shi yanzu? Kun gan shi background ɗinsa ya zama kore, ga ya zama baƙi gaba ɗaya. To, wannan shine yadda ake yin editing da Pixel Lab. Akwai abubuwa da yawa, duk abin da ka san za ka yi graphics editing na kwamfuta da ya shafi kai designing. Yanzu idan hoto na ga dama zan saka hoto ƙarami a nan gurin, shi ma in curving ɗinsa zan yi. Idan zan cire mai wani abu ne, in ƙara mai wani abu, duk ta jikin nan ana yi. To, yanzu sai mu haɗu a cikin shiri na gaba domin ƙarin wani abu. Yau a nan za mu tsaya, sai anjima.